Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a sabon darasin mu daga tashar Hassan English College ta YouTube, wacce ke kawo muku darussuka daban-daban na koyon Turanci. A yau Turancin Hira tare da ni, daraktan makarantar Umar Hassan, zai yi magana ne akan yadda ake tambayar lokaci da Turanci. Yadda ake tambayar lokaci da kuma amsoshinsu. Ma'ana, za ka tambayi mutum ƙarfe nawa, shi kuma zai ce maka ƙarfe kaza. Sannan kuma yaya ake yin tambayar, hanya nawa ake bi, hanyoyin suna da yawa da za ka tambayi mutum. Misali, muka ce conversation in English, Turancin hira, expressing time, yadda ake nuna lokaci. Za ka tambayi mutum da Turanci sai ka ce, "What time is it? What time is it?" Yanzu ƙarfe nawa? Sannan kuma, "Do you have the time? Do you have the time?" Shi ma yana nufin ko ka san yanzu ƙarfe nawa? Have you got the time? Ka kusan ƙarfe nawa yanzu ko ƙarfe nawa? Have you got the time? Sai kuma, "What's the time? What's the time?" Yanzu ƙarfe nawa? What's the time? Yanzu ƙarfe nawa? What time do you make it? Akwai kuskure a nan, sai aka ce, "What time do you make it?" What time do you make it shi ma kamar ƙarfe nawa a gurinka. Kamar a ce, "What time do you make it?" Ƙarfe nawa a wajenka? Ko a wajenka ƙarfe nawa, ko a agogonka ƙarfe nawa? What time do you have? Ƙarfe nawa a wajenka ko a agogonka? To, dukkanin wannan hanyoyin Turawa na amfani da su wajen tambayar mutum ko ƙarfe nawa, ko ya san ƙarfe nawa, ko a agogonsa ƙarfe nawa. Yanzu kuma za mu je ga amsoshin. Yanzu kuma za mu je ga amsoshin. Idan an tambaye ka, "What time is it? What's the time? Do you have the time? What time do you make it? Have you got the time?" Duka waɗannan tambayoyin ya danganta da wanda mai tambaya ya yi maka cewa ƙarfe nawa. To, kana iya amfani da waɗannan amsoshin. Misali, "It's 10. It's 10." Yanzu haka ƙarfe 10 daidai kenan. Ma'ana, "It's 10." Yanzu haka ƙarfe 10 daidai. Awa cif cif, ba ƙari ba ragi. It's 10 o'clock. Ko ka ce "It's 10 o'clock", ko ka ce "It's 10." Yanzu ƙarfe 10. Sai kuma "It's half past 10", ma'ana 10 da rabi. Yanzu 10 da rabi. It's half past 10. Yanzu ƙarfe 10 da rabi. It's half 10. Kana iya cewa half 10. A Turancin hira Turawa na yawan amfani da irin wannan salon, su ce "It's half 10", ma'ana yanzu ƙarfe 10. Sai kuma "It's 10:30. It's 10:30", ma'ana ƙarfe 10 da rabi yanzu haka. Sai kuma "It's a quarter to 10." In ya zama na 10 saura minti 15, saura kwata kenan, sai a ce "It's a quarter to 10." It's quarter to 10 ko kuma "It's a quarter to 10", a sa a ɗin, ma'ana tara goma saura minti 15. Sai kuma "It's a quarter past 10." Idan ya zama ya haura kuma goma da kwata, sai a ce "It's a quarter past 10." It's a quarter past 10 yana nufin ma'ana goma da kwata da minti 15. Sai kuma "It's 2 to 10. It's 2 to 10." Misali, nan a ce 9 ne da minti 58, saura minti 2 ƙarfe 10 ta. Sai a ce "It's 2 to 10", ma'ana 2 minutes to 10. In an ce 2, ma'ana saura, goma saura minti 2. Idan kuma ya haura, "It's 2 minutes past 10. It's 2 minutes past 10", ma'ana ƙarfe 10 da minti 2. Waɗannan na iya zama amsoshi daidai da awa, ko awa da rabi, ko minti 15 kafin awa, ko kuma minti 15 bayan awa, ko wasu mintuna kafin awar, ko wasu mintuna bayan awa. Ma'ana, inda ba ƙarfe 10 ba ne, it's 1. It's 1 o'clock. It's half past 1. 1 ɗin na nufin ƙarfe 1. Sai a ce "It's half 1", misali ɗaya da rabi, ko kuma a ce "It's a quarter to 1", ma'ana ɗaya saura kwata, ko kuma "It's a quarter past 1", ma'ana a ɗaya da minti 15, ko kuma "It's 2 to 10", ma'ana to 1. A cire 10 ɗin, misali ana nufin ƙarfe 1. Sai a ce "It's 2 to 10. It's 2 to 10", ma'ana ana nufin saura ƙarfe 1 ta yi. Sai kuma It's 2 minutes past 10. It's 2 minutes past 10 yana nufin ma'ana ƙarfe 10 da minti 2. To a nan aka sa 1, to an cire kamar ana nufin ƙarfe 1 ne, sai a ce it's 2 minutes past 1. To ya danganta dai da awa. Wannan su ne hanyoyin da ake tambayar lokaci, wasu daga ciki a Turanci, da kuma yadda ake bada amsa ta agogo, ya danganta da wanda mutum yake nufi. A daga makarantar Hassan English College, tare da ni daraktan makarantar Umar Hassan. A yi subscribing ɗin tashar mu a wato YouTube channel ɗinmu Hassan English College, kuma a danna ƙararrawa don samun sababbin videos ɗin da ya kamata a samu a lokacin da mutum ya ziyarci tashar mu. Kuma lambobin da za a iya samun mu su ne 08104778596 ko kuma 090178585 sai kuma 82. Na gode.